Hajiya Maryam ta ce bai kamata mata su rinƙa zama babu sana'o'in dogaro da kai a cikin gidajensu ba, domin kuwa riƙe sana'o'in dogaro da kan yakan taimaka wa mata wajen tallafawa rayuwarsu da iyalansu baki ɗaya.
Mata, mu gaya wa zuciyarmu cewa mu riƙe sana'a, ko aikin gwamnati muke yi, ya zamanto kina da wani sana'anki a gefe wadda kike yi, saboda shi aikin gwamnati nan wani lokaci babu shi. Wata rana dai in tsufa bai zo ba, akwai wata rana da za su ce miki ma ki bar wurin. Ku sa wannan sha'awar sana'a a cikin ranku, ku kafa ta ta zauna daram a cikin zuciyarku.
Da take nata jawabin, sakatariyar ƙungiyar Hajiya Binta Musa Waziri cewa ta yi, ƙungiyar tasu takan haɗa tarukan wayar da kan mata akan riƙo da sana'o'in dogaro da kai, kamar yadda za su yi a nan gaba kaɗan.
Mun lura cewa mata suna fuskantar matsaloli wajen kula ma da ita kanta sana'ar idan ma akwai kenan. To wannan dalilin ma shine abin da ya jawo za mu yi wato taron gangamin wayar da mata akan mahimmancin ita kanta riƙe sana'a da kuma yin sana'ar baki ɗaya ranar 28 ga wannan wata da muke ciki na Fabrairun Allah ya kai mu, don mu ƙara ƙarfafawa mata gwiwa akan za ka riƙe sana'ar ma kana da ita. In baka da sana'a, yaya za ka yi ma ka fara sana'ar mun a samu nasara akai.
To da fatan Allah ya iya mana baki ɗaya, amin. Hassan Mamuda Ya'u, labaran Dala.